Zamantakewa a gida me yake haddasa shi, ko kuma me yake sa wannan zamantakewan yayi ƙarko ya zama mutu ka raba? Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka da muke tattauna zamantakewar aure. Sunana Fatima Jibrin, wanda ni na saba gabatar muku da wannan shiri. Akwai challenges sosai a aure. Na san mutane za su ce kamar kusan kullum abu ɗaya nake maimaitawa. To ba abu ɗaya ba ne nake maimaitawa, don har yanzu akwai fannoni da yawa waɗanda mu ba mu cimmawa ba a fannin zamantakewa, ɓangaren matan da ɓangaren maza. Akwai abubuwa da dama wanda ake overlooking ɗinsu, wanda kuma bai kamata a ce an yi watsi da su ba. Kaman abubuwan da za su ƙara ma zaman aurenku danƙo, ya zama na san mutuwan aure ƙaddara ne, yana tafiya ne da ƙaddara. Aka ce mutuwa, arziki, mutuwan aure, haihuwa da dai sauransu. Duka lokaci ne, idan lokaci ya yi za a yi, idan lokacin ya yi a rabu da su kuma za a rabu da su. Wannan hukunci ne na Ubangiji, mu ba mu isa mu hana ba. Amma akwai abubuwa da dama da sakacinmu yake haifarwa. Aure idan aka ce an yi shi, ana yin shi ne domin a samu farin ciki ta kowane ɓangare, da ɓangaren matan da ita ɓangaren da shi ɓangaren mijin. Amma abin mamaki shine zaka ga aure da yawa ɓangarorin biyu duka ba sa farin ciki da shi, ana dai zama ne kawai. Sannan akwai auren da zaka ga ɓangaren mijin ne kawai yake jin daɗin auren saboda yana yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama a kuma yanda ya ga dama. Ɓangaren matan suna haƙuri. Akwai kuma aurarrakin da zaka ga ɓangaren matan ne suke jin daɗin auren su ma, saboda suna yin abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama, yanda suka ga dama. Su kuma ɓangaren mazan suna haƙuri. To ɗayan cikin ukun nan yana faruwa, ko in ce ɗayan cikin huɗu. Na huɗun shine auren da zaka ga an yi shi yanda waɗancan ba sa farin ciki, dukansu biyu ba sa farin ciki, wani zaka ga wannan dukansu biyu suna farin ciki da auren. Abinda kuma mu muke so kenan, ya zama duka mata da miji kowa yana farin ciki da aure. Maganar gaskiya, da auren da babu farin ciki a cikin shi fa, auren da baka farin ciki da shi, da zaman auren nan da zaman prison, kusan ma zan ce ƙila gara wani auren ma gara zaman prison. Saboda in a prison ne kana da inmates ƴan uwanka wanda kuka fahimci juna, at least yau in ma baka yi farin ciki ba, gobe za a yi wani zai faɗi wani abin da zai sa ka dariya, ka yi dariyan da har za ka manta da menene ke damunka. While auren nan daga kai sai shi ne fa a cikin auren nan, idan fa bai faranta maka ba, ba inda za ka je ka samu wannan farin ciki. Akwai farin ciki da dama, amma farin ciki na gidan aure fa daban yake, farin ciki na gidan iyaye daban yake, haka farin ciki da kake samu a gurin 'ya'ya daban yake. Kada in cinye lokacin a bayar da misalai, bari mu je kai tsaye ga abubuwa guda biyar waɗanda suke ƙara danƙon zamantakewar aure wanda zai sa aure ya daɗe. Abu na farko shine fahimta. Kullum ina jaddada maganan fahimta. Kusan shine ginshiƙin zaman aure. In kuka fahimci juna, da kai da matanka ko da ke da mijinki, kuka fahimci juna, in har kuka fahimci juna, fahimta yana nufin ta kowane ɓangare na rayuwa kin fahimce ki. Ku yi hankali iyaye, ku yi haƙuri da Hausa na. Kun ta kowane ɓangare na rayuwa kin fahimce shi.
Ya zama kin fahimce shi, shi ma ya fahimce ki ta kowane ɓangare na rayuwa. Idan aka samu fahimta, to za ki ga ko da an samu mistake ta wani wuri, zai fahimta cewa eh, wance na san ta ba haka take ba. Kin ga ya fahimce ki. Dole akwai dalilin da yasa kika yi haka. A nan tambaya zai shigo ciki, me yasa kika yi haka? Ke kuma za ki ba da labari. Sai ki ga wani aka yi sa'a ma a nan zai a maida abin wasa da dariya, kaga wannan problem ya wuce. Abu na biyu shine riƙon amana. Abu na biyu shine riƙon amana. Riƙon amana ta kowane ɓangare. Riƙon amana ta al'amuran gida, ka riƙe mata amana, ta riƙe miki amana, ya riƙe miki. Idan mutum ya zama mai amana, a nan ne yadda yake shigowa, wanda shine dalilinmu na uku da yake sa zamantakewa tayi ƙarko. Sai mutum yana da amana, amananka ke sa a yadda da kai. Idan kana da amana, za ka ga kowa ya yarda da kai. Idan aka ce an yarda da kai, an yarda da kai, kana da amana, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka tauye haƙƙin wani ba, ba za a baka ajiya ka ci ba, ba za a yarda da kai ta wani ɓangare kai ha'inci ba. Wannan shine amana, kuma a hakan yasa ake yarda. Duk wanda ya yarda da kai saboda amananka, za ka ga zamantakewanka, ko da abokanai ne, zamantakewan naku zai zama na gaskiya ne da gaskiya, ba ɓoye-ɓoye, ba wani baka da wani sirrin da za ka ce kana ɓoye mishi saboda me? Ka yarda da shi. Haka shi ma ba shi da wani sirrin da zai ce yana ɓoye maka saboda ya yarda da kai. Amana da yadda suna tafiya hannu da hannu ne kowane zamantakewa na rayuwar duniya, saboda sai an san kana da amana sannan za a iya yarda da kai gaskiya. Ba za a iya yarda da wanda maci amana ba. Ba wanda zai yarda da maci amana. To amana da yadda suna tafiya kafaɗa da kafaɗa ne gaskiya. Ya kamata ka gina wannan amanan da yaddan a tsakaninka da matanka, ko kuma ke mace ki gina wannan yadda da amana tsakaninki da mijinki. Idan miji ya yarda da matarsa, to babu wanda zai zo ya kawo mishi magana ya ce kaza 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 kaza. Ya yarda da matansa kuma ya san tana da amana, ba za ta ci amanan shi ba. Yana da wannan yaƙinin. A haka za ka ga zamantakewa ya yi ƙarfi sosai. Abu na huɗu shine